Iyakar tika tika tik. Iyakar tika tika tik.
Bugaran Katsina Dr. Dikko Umar Radda ya amsa kiran al'ummar jihar Katsina na tsayawa takarar gwamnan jihar Katsina a zaɓen shekara ta 2023. Bugaran ya tabbatar da tsayawa takara a ranar Lahadi 13 ga watan biyu shekara ta 2022.
Shekaran jiya Huntuwa ta zo da mazaɓu 117 da ƙananan hukumomi 11. Jiya Daura ta zo da ƙananan hukumomi 12 da mazaɓu 124. Yau Katsina ta zo, Katsina Central ta zo da local government 11 da mazaɓu 116. To babu abin da za mu ce sai ni ma in gaya maku cewa kamar yadda kuka ce yes, yes, yes.
Da ƙarshe Dr. Dikko ya gode wa al'ummar shiyar Katsina da sauran shiyoyin baki ɗaya akan fatan alkhairi da suke yi masa babu dare ba rana.
Allah, idan ba za mu iya yi ba, Allah kar ka ba mu. Wannan abin da muke yi ba muna yin shi don kanmu ba ne ba, ba muna yin shi ba ne, ba mu da wata buƙata. Wallahi ina gaya muku, ba mu da buƙata domin mu sanya hannunmu mu ɗebi kuɗin mutanen jihar Katsina domin mu wadatu ko mu wadata iyalanmu. Wannan abin sacrifice ne. Babu abin da ke cikin mulki in mutane suka san mulki, in ban da gagalmaya, in ban da fitina, in ban da rashin zaman lafiya. Amma dole mutane su fito su ba da kansu domin su ga sun kwato ma mutane 'yancinsu, domin idan kuka bar abubuwan za su koma wurin mutane wa'anda ba ingantattu ba, wa'anda za su samu mulki su azabtar da mutane, su cutar da mutane, su kawo masu bala'ai kala-kala a cikin ƙasar nan. Ya zama wajibi mu fito mu nemi abin nan iyakar ƙarhinmu. Ba da abin yana wurin Allah, ba mu ke ba da shi ba, ba ku ke ba da shi ba, ba jam'iyya ke ba da shi ba, ba shugaban ƙasa ke ba da shi ba, ba talaka ke ba da shi ba. Allah ke da abin, shi ke yan wanda ya ga dama. Wurin shi muke nema, kuma muna bin matakin shari'a na tuntuɓan mutane, domin da al'umma ake yin zaɓen, da al'umma ake jefa ƙuri'a, shine Allah ke ba da nasara.
A lokacin da ake gudanar da taron, mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su.
Wannan al'umma da kake gani sun tattara a gidanka ma yau haka a garin Radda a yau, sun zo ne domin su nemi alfarma a gare ka, su yi kira a gare ka sakamakon abubuwan da suka daɗe suna bibiya a kanka. Suna roƙonka cewa kai ka cancanta ka ansa kiransu, ka zo ka yi masa takarar gwamna a jihar Katsina shekara ta 2023.
Sai muka ga wasu al'ummomi na shiyar Funtuwa da shiyar Daura sun zo sun kira ka, sun nuna goyon baya da mu baya da cewa ka fito ka yi takarar gwamnan jihar Katsina, Allah su yarda. To wannan abu ya ba mu ɗari, sai muka ga kamar mu ne mafi ala cewa mu har wannan kira. Amma alhamdulillahi ba mu kara ba. Wannan zuwa da muka yi a wannan wuri, mun zuwa domin abubuwa guda biyu. Na farko, mu ma mai wannan kira ka fito a yi wannan takara ta 2023 ta gwamnan Allah su yarda. Na biyu, mu yi ma al'ummomin shiya Funtuwa da Daura godiya domin yadda suka nemi ɗanmu suka ce ya cancanta ya zo ya wannan shugabanci.
Yau gashi haƙurin da ya mutanen jihar Katsina su ke kiran shi cewa ya zo takarar gwamna. Wallahi da ya yi takarar ɗan majalisa, ya yi shekara 4, ya sake yin wani huɗu, ya ta wani huɗu, bai wuce dukkan ƙaramin kuma talauci da dukkan jihar Katsina.
To ina tabbatar muku al'ummar jihar Katsina, Katsina zon da kuka zo wannan wuri ku yi roƙo, to alhamdulillahi kun zo wurin da za an samu ku roƙon ku insha Allah.
'Yan siyasa, shugabanni ƙungiyoyi da dai sauransu. Duk dai a lokacin taron an kaddamar da shugabannin da za su tafiyar da tafiyar ta Dr. Dikko Radda a shekara ta 2023 na shiyar Katsina. Taron ya samu halartar tafi da Musa Alhaji Abdullahi Aliyu Janar, Sai tsohon kantoman riƙo na ƙaramar hukumar Rimi kuma sakataren yaƙin neman zaɓe na Dr. Dikko, Honorable Abdullahi Aliyu Turaji, sai shugaban Katsina ta Dikko Dr. Musa Gafai, mai magana da yawun jami'ar APC na jihar Katsina Alhaji Shamsu Sule Funtuwa, da kuma shugaban gidauniyar Gwagware Honorable Kabir Amoga, 'yan siyasa, ƙungiyoyin matasa maza da mata da dai sauransu.